Ba ga abin da ke faruwa tsakanin Iran da Amerika ba. Yau Amerika kusan wata 4 tana yaƙi da Iran. Na ji wani bature, George Galloway, ya yi wata magana a kan Trump. Ni ban ma ga wanda ya fahimci Trump da kyau irin mutumin nan ba. Ya ce yawan numfashin Trump da yake yi, ƙaryar da yake yi tafi numfashin shi yawa. A duniya a wannan shekara 100 ba a yi maƙaryaci irin Trump ba. Saboda duk abin da yake faɗa wa duniya ƙarya ce daban, ya san Iran ba kan wallasa ba ce. Kuma har ya sa kamfanonin yaɗa labaru da yawa waɗanda da suke da kima mutuncinsu ya zube. Jiya wani jirgi ya zo wucewa ta mashigar Hormuz. Amerika tana ta ikirarin ba wani wanda ke da iko da gurin sai ita, ba wanda ke da kaza, ba wanda ke da kaza. Jiragen guda huɗu duka dakaran Jamhuriyar Musulunci na Iran suka harbo su ƙasa. Suka kuma kama waɗanda suke cikin jiragen. Sai Amerika ta fara fitar da labari jirgi ɗaya ya haɗari ya faɗi, amma wanda suke cikin jirgin da an kwashe su. Shikenan. Ɗazu kuma da safe sai ya fito ya ce jirgi ɗaya ya faɗi, wanda suke cikin jirgin wasu sun mutu, wasu sun tsira, amma ba faɗuwa ba, Iran ce ta harbo, kuma za ta biya wannan, za ta biya kuɗin fansar wannan jirgin da ta harbo. Jiya fa abin da aka faɗa daban da abin da aka faɗa daban. Ka tuna lokacin da yake magana yake cewa, "Tonight a whole civilization will die." Ran da yayi magana Hormuz na farko cewa yayi yau da daddare in Iran bata yadda Amerika da ita sun zauna akan sulhu ba, kuma Iran bata buɗe mashigar Hormuz ba, to yau da daddare zai shafe Iran daga doron ƙasa. To ai gaba ɗaya ƙasar Iran za ta zama tarihi, a whole civilization will die. Yau kwana kusan 80, 100 da wani abu tun February. Mu a nan a Ramadan ko? Kaga Ramadan, Shawwal, Zulqida, ga Zulhajji ya zo ƙarshe. Wata 4 ana abu ɗaya, ana ta tataɓurza. Kuma abin da Turawa suke kira da Turanci shine tactical withdrawal. Shi Iran, su Iran suna samun nasara gwargwadon ƙarfinsu. Ita kuma America tana withdrawing ne a hankali, ba ta son ta ce ta haƙura da yaƙin, a ce ta ji kunya. Shikenan. Saboda haka tana janyewa a hankali, a hankali, a hankali. Saboda haka kaga nasara ce wannan. Kuma duk abin da ake ciki sai gashi shugaban dakarun sojojin juyin juya halin musulunci na Iran ya ce, "We have over 10,000 super hypersonic missiles in our arsenal." Ce a taskokinmu na ajiye makamai da muke da su wanda suke tsara suke tsallake nahiya zuwa nahiya. Watan za a iya harbo su daga Iran su wuce Afirka su faɗa Turai. Ya ce waɗannan muna da fiye da guda 10,000. Guda 10,000 nan kowane ɗaya in suka tashi suka harba guda uku ne kaɗai, ya yi ɓannar ban mamaki. Kaga aƙalla sai sun yi kwana 3,000 kenan. Kwana 3,000 shekara kusan 10 kenan. Ko ba haka ba ne? Kwana 300 ai shekara ɗaya ne. Kaga 300 sau 10 ba shi ba ne 3,000? To kwana 3,000 da wani abu kusan shekara 10 za su yanzu ana yaƙi, su makamansu bai ƙare ba. Yau ƙasar Dubai wanda yake cibiya ce ta kasuwanci, kowa na sha'awar ya je. Haka muke mu kwashi iyalinmu ka je ka zauna ka ji daɗi, kaya na da sauƙi, ka je ko ina cikin natsuwa, ka ga gari mai kyau ya ma fi garuruwa da yawa a Turai kyau. Daga nan ka je kai umara awa ɗaya da wani abu ka isa Madina. Ka gama abin da za ka yi ka dawo ka ɗan ƙara hutawa ka wuto gida. Yau an zo an ɓata tarihin Dubai. Wannan tarihin dai an sake sabon tarihi. Dan da yawan mutane ba za su ƙara kuma natsuwa da maganar Dubai ba. Haka Doha, haka Bahrain, haka Kuwait, ga sunan ƙasashe daban-daban wanda yake masu arzikin gaske. Yau Amerika ta janyo musu asara wadda ba a magana. Ko menene dalili? Munafuncin Laraba.